Labarun duniya.
Zelensky ya ce tawagar jami'an Ukraine za ta halarci taron Istanbul na gobe Litinin bisa gayyatar Rasha. Iran ta ɗau alwashin yin martani mai zafi ga ƙasashen Turai muddin suka yi amfani da rahoton Hukumar Makamashi ta Duniya domin wani buri na siyasa. An kai wa sansanin dakarun RSF jerin hare-hare da jirage marasa matuƙa a yammacin Sudan. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da cewa tawagar jami'ai daga ƙasarsa za ta halarci birnin Santambul na Turkiyya a gobe Litinin domin ganawa kai tsaye da Rasha kan rikicin da suke gwabzawa. Sai dai a lokacin da yake sanar da karɓar goron gayyar, shugaba Zelensky ya ce ya riga ya zayyana matsayarsa a game da zaman tattaunawar na gobe. Sannan kuma ya bayyana sunan Mr. Rustem Umerov a matsayin wanda zai jagoranci tawagar Ukraine kamar a zaman taron farko da aka yi a watan Mayun da ya gabata. Zelensky ya kuma ƙara da cewa muhimman abubuwa da Ukraine ta saka a gaba su ne cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin da kuma sakin fursunoni da dawo da yaran Ukraine da Kiev ke zargin Moscow da sacewa. A nan kuma rundunar sojin Ukraine ɗin ta ce akalla sojojin ƙasar 12 ne suka mutu, sannan wasu fiye da 60 suka jikata a wani hari da makami mai linzami da Rasha ta kai Alhadin nan a filin da suke atisaye. A cikin wata sanarwa, rundunar sojin ƙasa ta Ukraine ta ce ta yi mamaki yadda aka auna filin atisayen domin kai wannan hari, sannan kuma za ta gudanar da bincike don gano yadda lamarin ya aiku. Sanarwar ta kuma ce idan har aka gano cewa da akwai sakaci daga ɓangaren jami'ai da ya kamata su kiyaye bayanan sirri kan guraren haɗuwar sojojin, to ba shakka za su fuskanci hukunci mai tsanani. Tun daga farkon mamayar da Rasha ta kaddamar a watan Fabrairun 2022 zuwa wannan lokaci dai, sojojin Moscow sun sha kai hare-hare a barikokin sojin Ukraine, wani sa'i a nesa da fagen daga, lamarin da ke shan suka a ciki da wajen Ukraine tare da zargin rundunar sojin ƙasar da jefa jami'anta cikin haɗari. Iran ta ɗau alwashin yin martani mai zafi ga ƙasashen Turai muddin suka yi amfani da rahoton Hukumar Makamashi ta Duniya, wanda ya nuna cewa tana ƙara hamzari wajen haƙar uranium domin cimma manufofinsu na siyasa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi kashedin cewa Tehran ba za ta lamunci ba duk wani mataki da bai dace ba da za a ɗauka a kanta a yayin tattaunawa ta waya da ya yi a jiya Asabar da shugaban Hukumar Makamashin ta Duniya Rafael Grossi. Rahoton da hukumar ta fidda dai ya nunar da cewa Iran ta faɗaɗa ayyukan haƙar uranium zuwa kashi 60 cikin 100, lamarin da ƙasashen yammacin duniya ke wa fassarar da wani wato ke wa fassara da wani ɓoyayyen ƙuduri na ci gaba da shirinta na nukiliya, duk da hannunka mai sanda da kuma matsin lamba da suke yi mata. An fitar da wannan rahoto ne dai a daidai lokacin da Iran ɗin da Amurka suka kwashe makonni akan teburin tattaunawa don ganin an cima wata sabuwar matsaya ba tare da an kai ruwa rana ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Burtaniya sun ba da sanarwar gano bakin haure 1,193 da suka tsallaka ƙasar a cikin wato ƙananan kwale-kwale a jiya Asabar, adadin da ba a taɓa ganin irinsa ba a wannan shekara a alƙalman hukuma, in shi kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Tun daga farkon wannan shekara dai zuwa yau, mutane 14,808 ne suka yi nasarar isa Burtaniya ta barauniyar hanya, duk da irin ɗimbin matakai da gwamnatocin Faransa da Birtaniyar suka ɗauka domin daƙile wannan lamari. Rahotanni daga Sudan na cewa an kai wasu jerin hare-hare uku da jiragen yaƙi marasa matuƙa a jiya Asabar a sansanin dakarun RSF da ke Nyala, babban birnin Darfur ta Kudu a yammacin ƙasar. Shaidun gani da ido sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa wato jiragen yaƙin sun yi lugudan wuta a wani otal da ake kira Al-Zaman da ke birnin Nyala da wani asibiti da kuma wani sansanin dakarun RSF. Sannan kuma sun ga motocin ɗaukar marasa lafiya na fita da mutanen da suka jikata zuwa babban asibiti. Wasu majiyoyi kuma sun ce sun ga lokacin da ake harbin wani jirgin sama na dakon kaya a lokacin da yake ƙoƙarin kaiwa dakarun na RSF kaya, sai dai ba su yi ƙarin bayani ba kan ko ta ina harbin ya fito ba. Hukumomin Sudan dai na zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da baiwa dakarun RSF makamai.
Zargin da Abu Dhabi ta sha musantawa duk kuwa da rahotanni da dama na ƙwararru da na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nunar da hakan. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Amsoshin takardunku.
Masauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku wanda ni Abdullahi Tanko Bala zan gabatar muku. Tambayar da muka samu ta fito ne daga Usman Malam Sule, malamin makaranta ƙaramar hukumar Age ta jihar Maradi a jamhuriyar Nijar. Malam ya ce yana son sanin rukunin Hausawa da ake da su a jamhuriyar Nijar da kuma yankunan da suke da zama. To Usman Malam Sule, na miƙa tambayar ka ga wakilinmu da ke birnin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, wanda kuma ya tuntuɓi Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumin Diofo da ke Yamai, malamin tarihi kuma manazarci akan harshen Hausa, ga kuma amsar da ya baka.
Kowane yanki na Nijar akwai Hausawa. Cikin yankin nan takwas na Nijar akwai Hausawa. Yammacin Nijar, an ka ɗauki gari kamar Fada Gurma, sunan Hausawa aka ba garin. Wannan ya nuna Hausawa sun je can su da daɗewa har sun ba babban birni suna Fada Gurmawa, Fada Gurma.
Wato wanda kuma ƙasar Gurmawa ce.
Kuma ƙasar Gurmawa ce, amma su suka ba da suna. Sa'an nan kaga Hausawa kana iya samun Gobirawa. Ana samun su wurare kamar Tsibiri, Gidan Rinji, Madawa, Mayayi, Konni, Balle Yara, Keta, Buza, duk ana samun Gobirawa. Akwai Katsinawa. Katsinawa kana samun su Madarunfa, cikin garin Maraɗi, Age, Gazawa da Tasawa da har wani yanki na Urahon da na Kanan Bakashi. Dukkanan ta cikin ƙasar Katsina ma ce. Ba ma ana samun Katsina ba, cikin ƙasar Katsina ne wanga wanda na zana daular Katsina yawwa. Sa'an nan ana samun Daurawa, ana samun su cikin gundumomi kamar Magarya, kamar Yekuwa, kamar Kance, kamar Mata Mai, yanki ne wanga wanda ana samun Daurawa.
Cikin jihar da akasari cikin jihar da Magaram.
Akasari cikin jihar da Magaram inda suka yi sansani da yawa. Kuma ana samun mutane kamar Arawa, wanda ana samun su cikin yankin Dogon Dutse, kamar wajen su Dogon Dutsen, kamar su Geshame, kamar su Tsibiri ta Dogon Dutse, kamar su Matankari, kamar su Jinju, kamar wurare da ana samun Arawa cikin akasarinsu cikin jihar Dosso. Sa'an nan ana samun Kurfayawa. Kurfayawa su ma Hausawa ne cikin Filinge, wani yanki ne wanda ke yammacin Nijar, ana samun su ma Hausawa ne, su ma tasu al'umma ce ta Hausawa. Sa'an nan akwai Adarawa. Adarawa su ma Hausawa ne. In ka ɗauki nazarin da Mahadi Adamu ya yi, kamar ma su ne Hausawa, suna cikin Hausawa wanda suka yi daɗewa a duniya, kuma su cewa suke ba daga wani wuri suka zo ba. Daga nan Allah ya cire su daga cikin ramuma suka hito daga nan inda suke. Su Adarawa jihar Tawa suke, kamar Illela da Bagaruwa da Tajaye da Mujiya da Bada Gishiri da garin Tawa da Keta da Busa. Kaji ƙasashen Adarawa nan inda suke zamna suka yi ƙarfi kenan.
Me yasa wani bi kamar wasu ke cewa ba adare buzu ne ko wato abin bai da magana dai ce kawai, amma babu akwai wata alaƙa?
A'a, wannan rashin sani ne ya kawo haka nan. Ba adare buzu ne na asali, amma wani lokaci.
Cikin ƙarni na 17 zuwa 18, buzaye sun zo sun ci su da yaƙi, suka zamna a cikin ƙasai. Ba don haka nan mai suka ga wanda suke ikon sarauta Illela Abzinawa ne. To daga Agadas wani sarkin su wanda ake cewa Agabba ya zo ya ci Adar da yaƙi ya zamna. Don haka nan ake cewa ba Adare buzu ne, kuma suka maimaye ƙasa suka zamna. Kama a ce ba Katsine ba Hillace ne, ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Ƙarni na 19 ne suka zo da jihadi, suka karɓa iko, suka zamna, amma Hausawa ne tsagwaransu, ba Hillani ba ne. Hillani daga baya suka zo. Bayan Adarawa akwai Kambarin Bare-bari, su ana samun su ko'ina, ba su da wani harshe sai Hausa.
Kuma suna dukkan suna karɓa sunansu da sunan su Hausa ne.
Eh, suna karɓa sunansu da sunansu Hausa, ba su ma da wani harshe sai Hausa. Ana samun su ko'ina cikin Nijar, har Gaya ana samun su ko'ina, ana samun su da Gaya da Caɗuwa inda suka yi ƙari dai, amma ana samun su ko'ina cikin Nijar. Sa'an nan na riga na akwai Agadasawa. Agadasawa su Agadas ne mazamnansu, su kaji isilinsu ne, amma Hausawa ne, Hausa suke, amma Agadasawa ne. Su ma wasu daga cikinsu bugaje ne suka datso, suka rikiɗe, suka zama Hausa, suka zama Agadasawa.
Kamar ana cewa Agadasawa lalle diya mutane suna bamban, suna kasa iya tantance ba agadashe da buzu. Kenan shi ba agadashe na ainihi Bahaushe ne, al'ada ce ɗauka irin ta buzu, ake ganin kamar buzu ne.
A'a, buzun ne ya ɗauki al'ada ta Hausawa ya zama Bahaushe, kamar cikin wanda na zana ma ɗazu. Shi ne ƙarhin Hausa ta ɗauki wani ta maida shi Bahaushe, ɗazu na zana maka da su. Kaga yanzu in ka ɗauki Tasawa, wanda suka fara zamna Tasawa bugashe ne, yanzu sun zama Hausawa. Ka gani ko in ka ɗauki Kambarin Bare-bari, isilinsu bare-bari ne, yanzu sun zama Hausawa. In ka ɗauki Damagaram, su ma yanzu Hausa ne, amma can da bari-bari ne. Suka rikiɗe, Hausawa ta Hausa ta canye su, suka zama Hausawa.
To amma da Hausa ta cinye su kawai sai su koma Hausawa?
A hakanan ne sun zama Hausawa. Ai A dole ne su karɓa.
suna karɓa su da kansu.
Yanzu ma an kaje wani badan magareciya za ya hika ya Hausa kai nan wurin. Ya hika zama Bahaushe. Alarke alhali a ƙarni na 19 su duk bare-bari ne, 19, 18, ka gani ko su bare-bari ne.
Akwai wasu ƙabilar da muke jin kamar ana magana sanan kamar su Kabawa, kamar da kuma Dandawa, su Hausawa ne waɗannan ko kuma su ne?
Su ma Hausawa ne.
Kabawa.
Kabawa Hausawa ne, in ka tai da nisa cikin tarihi suna cikin Banza Bakwai. Akwai, amma su Hausawa ne. Akwai wurare kaɗan inda suka ɗan kutso cikin Nijar, amma ba su da yawa a cikin Nijar, kutsowa ce suka yi, ba su da yawa a cikin Nijar da su.
Kamar shi tsohon shugaban ƙasa mariganyi Dauda Malawanke, shi Bakabe ne ko kuma wani iri?
Nan yankinsu ne tun daga Gaya ha abin da ya zo cikin ƙasa arewa da su da Zamfara, nan ne suka ɗan kutso suka shigo. Wasu ma kamar yanzu in ka ɗauki bikin kihi da ake a Rugungun, akwai wani gungu wanda ake ce Malekawa, yanzu sun narke sun zama Hausawa, su ne suke kamun kihi can a Rugungun, amma asali su Sanwayawa ne su.
Sanwayawa, na'am, kamar Zabarma ne.
Eh, kamar Zabarma ne, amma sun zama Hausawa yanzu.
Zance ke kawo zance, ko a cikin Hausa ma akwai waɗanda ake ganin su ma suka rikide suka koma ainihin Hausa ne, amma ake ganin kamar sun koma Zabarmawa a wannan yaki na ƙasar Nijar da ake zancen Gubawa. Menene gaskiyar wannan labarin?
Gubawa Hausawa ne, da Gubawa da Kurhayawa da Arawa duk wani reshe ne na Hausawa da ita daga cikin Hausa. Eh, duk wani reshe ne wanda Hausa ta haɗe su.
To akwai kamar Cangawa da Dandawa, su ma da wani bi mutane suna ɗora ayar tambaya su waɗanne iri ne su Cangawa da Canga da kuma wato Dandawa.
Duk wannan suna cikin mutanen Dandi, kamar mutanen wajen Gaya sun garwaya sosai da Sanwayawa, amma Hausa ta canye su. Don haka nan na ce maka.
Cikin Nijar babu yankin da babu Hausawa. Sun zama Hausawa na wannan wurin da sunansu na wannan wurin. Amma Hausawa ne, suna jin kowace irin Hausa ka yi ta suna jin ta. Bahaushe komai irin launin Hausarka suna gane juna, suna fahimta juna, suna tare da juna. Shi ma wani asiri ne na harshen Hausa wanda suna iya su gane juna. Ko da yake ana iya aka su gungu-gungu, akwai masu sakwatanci kamar yanzu harshen Katsina da na Gobir ya fi kusa ga Sakkwatanci. Kamar yanzu in ka ɗauki Damagaram, ba mun ɗan yi zancen su kaɗan, harshen su ya fi kusa ga Kananci. Kaji kuma wani sauti nan na Hausa Kananci wanda shi ma ya ƙarfi sosai. Akwai sautin Zazzagawa, shi ma ya ƙarfi sosai. Shi 1975 mun tai wani wuri Kefi, ko da muka yi Hausa cikin mota aka ce wanga Sakkwatawa ne, sa'an nan ma ni ban taɓa zuwa Sakkwata ba. Wanga Yammatawa ne, Sakkwatawa ne. Shi ba Sakkwace ma ji yake yahi ba Kano ya Hausa.
Farfesa Ado Muhammad, malami a Jami'ar Abdulmumini Diofo da ke Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An ƙarfe bi ta kama, an ka kama suna aikinsu, gaskiya suke tsaga, ba su tsaga ƙarya ba.
Wannan ya kama ga tambayar haɗin gwiwa daga wasu masu sauraron sashen Hausa na DW, Aliyu Ibrahim da aka fi sani da Alios da Saminu Tukur, dukkaninsu a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Suka ce don Allah DW Hausa a tambaya mana masana yaushe ne aka samar da dam ɗin Goronyo da ke Sokoto a Najeriya. To da amsa wannan tambayar, wakilin na jihar Sokoto Mu'awiya Abubakar Sadiq ya miƙa ta ga masanin kimiyyar muhalli Dr. Isa Sa'idu, malami a kwalejin Umar Ali Shinkafi da ke Sokoto, ga kuma bayanin da ya muku.
Shi wannan Goronyo Dam yana a wani ƙauye da ake kira Ƙeta a cikin garin Goronyo, a hannun riga da wani gari da ake kira Rimawa. Goronyo Local Government tana a cikin jihar Sokoto. Wannan dam yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren da su Premier na Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji ƙanrai, suke da shi ga yankin Arewa, wanda tun lokacin su sun so su fara wa'annan ayyuka na gina kududdufayen ruwa a Arewa. To amma sai Allah bai kaddare a yi ba sai lokacin Shagari a 1984 aka fara gina wannan dam, aka ƙaddamar da shi a lokacin ina ganin mulkin shugaban ƙasa Ibrahim Babangida a 1992.
Kamar menene makasudin samar da shi wannan dam na garin Goronyo?
A kamar dai sauran dam-dam da ake yi, shi ma wannan dam an yi shi domin ya zamanto ma'adana ta ruwa ko kuma ka ce wurin ajiyar ruwa, sannan kuma domin haɓaka noman rani da kuma wurin da za a iya ba da ruwan sha da kuma ruwan amfani ga wuraren da ake tace ruwa, waton water board ta jiha, da kuma saurarrakin wuraren da ake amfani da ruwa.
Wani in ya kalli yadda garin Goronyo ya yi suna ta ɓangaren noman shinkafa da kayan rani haka irin su tumatir da tattasai, zai ɗauka yana da nasaba ne da kamar ƙila shi yasa an ka samar da dam ɗin. A wancan lokaci shin su mutanen wannan yanki suna irin makamancin wannan noma?
Eh, gaskiya a Sokoto Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka, waton fertile land, wadda in an noma ana samu, kuma ƙare da ƙarau muna kusa ga magudanan ruwa. To a wannan lokaci ita wannan River Sokoto, ko kuma ka ce Rima River ta Sokoto, ita ce aka yanka aka yi wannan dam ɗin. Shi wannan dam ɗin yana tsotso ruwa ne daga wasu gulabe da ake kira River Bunsuru da River Gagare, da dukkansu suke gabascin Sokoto. To sai aka zo daidai nan yankin Goronyo domin akan la'akari da yanayin wuri da zai iya tara ruwa, ya zamanto yana ɗan da wani kududdufi.
Wanda za a iya aje ruwa zuwa wani lokaci sai a sako su daidai lokacin buƙata ko kuma in sun yawa. To tun wancan lokaci mutanen wannan yanki suna nome-nomen su na shinkafa, albasa da sauran kayayyakin gona.
Su masu tambaya kila za su so su san ya adadin girman wannan dam da faɗinsa yake.
A shi wannan dam gaskiya zurfinsa aƙalla zai kai mita 21, faɗinsa zai kai kusan kilomita 12 zuwa kilomita 15, kuma an yi shi aƙalla ya aje kusan lita biliyan 1 na ruwa. Sai dai kasancewar canjin yanayi saboda abin da ake kira climate change da rashin samun ruwan sha da kuma irin ruwa da ke koro hakukuwa da ƙasa, domin ya dogara a kan surface runoff, wato ruwan da ke gudana. To su kuma in sun zo sukan kwaso shara da ƙasa da sauransu, ya sa abin da ake ajiya na ruwan ya ragu, sai ya zama to akwai buƙata a yi dredging, wato a yi yason shi. Ina ga a lokacin mulkin Obasanjo an yi wannan yaso wanda abin da ake kira desilting, aka cire duk wata guɓa ko wasu abubuwa da kan iya hana ya aje ruwan da ake buƙata ya aje, ko kuma suka iya su kawo infrastructural failure, wato a samu wata matsala ta kayan da ke kula da shi, ko kuma ya kawo cushewa ko toshewa wasu abubuwa na ruwa. Ma dai ruwan da yake iya ajiya akalla suna kai 1 billion cubic meters, wato kusan lita biliyan 1 na ruwa.
A taƙaice dai shi wannan dam zai iya shafe shekaru nawa kenan?
Su dams mafi yawa akan yi su akalla su yi shekara 100 ko fiye.
Dr. Isa Sa'idu, malami a kwalejin Umar Ali Shinkafi da ke Sokoto a Najeriya. To masauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Kafin nan, a madadin wakilanmu Gazali Abdu Tasawa a Yamai da Muawiya Abubakar Sadiq a Sokoton Najeriya da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Abdullah Tanko Bala da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW ku shiga club.
Masu saurare, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda muke duba ayyukan taimakon kai da kai a cikin al'umma da ƙalubalen da suke fuskanta a ƙungiyance. A wannan makon shirin ya mai da hankali ne akan ƙalubalen da mutanen da suke kurame ke fuskanta a tarayyar Najeriya.
Babban ƙalubale ne a ce yayin da ake ƙoƙarin a sanar da duniya wani halin da ake ciki ko a sanar da al'umma wani halin da ake ciki, a matsayinka na mai lalurar ji ka gagara samun wannan dama.
Sai ku biyo mu a cikin shirin wanda ni Uwais Abubakar Idris na shirya kuma nake gabatarwa.
Sai ku taho mu je kulabu ya al'ummar ƙasata, don shi ne abin dogaro a kanmu 'yan uwana. Na yi kira ga 'yan kulabu, sai ku zo ku don ku ƙaru, ayyuka na cigabanmu nake so zani wake.
Tuma Dalla. Mutanen da suke kurame a Najeriya na daga cikin al'ummar da ke da buƙata ta musamman. Ɗaya daga ciki shine rashin samun waɗanda ke yi masu tafinta, wato nau'in yaren da ake amfani da 'yan yatsun hannu domin magana da su. Ta haka ne ake isar da saƙonni a madadin magana ta fatar baki da ba sa iyawa saboda lalurar da suke da ita. Ko da yake akwai ɗimbin matsalolin da suke fuskanta, amma shugaban ƙungiyar kurame ta Najeriya, Malam Haruna Muhammad Tsafi, ya yi min bayani ta hannun tafintansa irin ƙalubalen da ya sanya su a gaba.
Mafi girman ƙalubalen da kurame yake fuskanta a ƙasa bai wuce na rashin daman samun bayanai ba, ta yadda za mu tattauna al'amarin da ya shafe mu, kuma mu ji abin da ya shafi ƙasanmu da al'ummarmu, domin mu san me ke faruwa ta hanyar wannan yare namu na kurame, wato Nigerian Sign Language.
Al'ummar kurame da ke da buƙata ta musamman a Najeriya dai sun kai fiye da miliyan 2.300 a cikin ƙasar, waɗanda baya ga rashin Hanyar sadarwa ta tafinta a mu'amalar su suna fuskantar matsaloli a fannoni na ilimi, ga dai ƙarancin ƙwararrun malamai da ma na makarantun nasu, baya ga matsaloli na tsangwama a cikin al'umma. Malam Sale Adamu shine shugaban masu tafinta ga kurame na jihar Bauchi, ma'aikaci a hukumar kula da masu buƙata ta musamman ta Najeriya da ke Abuja.
Wannan haƙƙoƙi ne nasu na ɗan adam, ba wai abu ne ake ba su saboda an ga a taimaka musu ba, haƙƙi ne wanda ya rataya akan kowane al'umma a isar masa da saƙo bisa ga harshen da zai iya fahimta.